Ba su da alfanu sam, gashi yanzu tun kafin a kai ko'ina yaransu sun taso da rashin haɗin kai da 'yan ubanci a tsakaninsu. Kowa 'yan ɗakinsu kaɗai ya sani, babu wani ƙaunar 'yan uwantaka a tsakaninsu. Ta yi dai iyakar abin da za ta iya, daga baya ta wuce zuwa ɗakinsu. Zaman gyara ɗakin ta fara yi saboda yadda ta same shi a hargitse. Ashe gyaran da Saudat ta musu kwanaki na cin hanci ne don a bata lambar Yaya Abbas. Ta harari jakarta inda wayarta ke ciki da ta tuno da yayan. Tana gama gyaran ta tattare kayan Sauda da ta baza a ɗakin, ta lifke mata su akan katifarta. Da ta yi zaman linke mata su, da ta yi zaman linke mata su, amma banda yanzu. Sallar ta yi, ta zauna tana karatun Alƙur'ani har aka kira sallar isha ta tashi ta yi. Fita ta yi zuwa cikin gida ta zubo abinci, makaroni ne dafaduka aka yi, ya wani dafe ya cure waje guda, idan ka sanya shi a baki sai ka ji ya yi lataf, ya narke a bakin saboda tsabar dahuwa. Bata yi cikakken cokali huɗu ba ta maida ciki ta ajiye. Komawa ta yi ta kwanta, a ranta tana sake-saken yadda za ta samu kuɗi ta sayi risho ta dinga yin ƙananan abubuwa da kanta. Tana nan kwance barci ya fara ɗaukar da sama-sama Sauda ta faɗo ɗakin kamar an jefo ta. Ta je ta yi mata tsaye a ka har da kuma ƙugu. Ta ambaci sunanta gatsar cike da gatsali kamar wata sa'arta. Bahijja. To da yake ba sabon abu ba ne a wajenta hakan, sai kawai ta ɗaga kai a hankali ta kalle ta. Ta ce, "Wai dama lambar bogi ce kika bani don na ce ki bani lambar wayar Yaya Abbas?" Gabanta ya bata sautin ras, ya aka yi ta san da hakan? Amma ta matse ta ci magani ta ce, "Kamar ya? Ban gane ba." Ta ce, "Dama mana." Gabanta ya bata sautin ras, ya aka yi ta san da haka? Amma ta matse ta ci magani ta ce, "Kamar ya? Ban gane ba." Ta ce, "Dama mana. Kina baƙin cikin bani lambar shi saboda kada in kira shi ya ce yana so na ko wani abu. Wallahi kin faɗo ƙasa babu nauyi. An gaya miki ke kaɗai ce kike da lambar tashi? To na same ta. Yau da kanshi ma ya neme ni ƙarewa. Sai ki je ki kashe kanki don baƙin ciki. 'Yar baƙin ciki da hassada." Ta murguɗa mata baki ta fitar daga ɗakin fu. Bahijja ta koma ta kwanta, gabanta yana bugawa da ƙarfi. Ta yaya aka yi yayin ya sami lambar Sauda? Yaushe? A wajen wa kuma? Me yasa ya kira ta? Ko dai shi ma son ta yake yi? Wasu irin hawaye ne ke ƙoƙarin wanke mata fuska. Sai ga Sauda ɗin ta sake shigowa ɗakin, ta miƙa mata wayar tana hararta. Cikin turo baki ta ce, "Wai ki amsa." Cikin sanyin murya ta ce, "Waye?" Maimakon ta amsa mata sai wata harara da ta ƙara manna mata. Cikin sanyin jiki ta karɓi wayar, ganin sunan wanda ke yawo a kan wayar ya sa gabanta tsananin faɗuwa. Ji ta yi kamar kada ta amsa, sanin yana kan layin ya sa ta kara a kunne. "Hello?" Tun ma kafin ta ƙarasa ya katse ta. "Kunna wayarki, zan kira ki yanzu." Ba tare da ya jira ta ce wani abu ba ya katse wayar ƙit. Ta bi wayar da kallo sororo kafin ta miƙa Sauda wayarta. Cikin mamaki ta bi wayar da kallo, wai kashe wayar ma yayi? Ganin ba ta amsa ba ya sa ta ja tsaki ta bar ɗakin tana gunaguni. Ta rarrafa zuwa wajen da jakarta, ta buɗe ta ciro wayar ta kunna. Saka ta a gaba ta yi tana kallo kamar wadda ruwa ya cinye ta. Wayar tana gama loading sai ga kiran shi ya bayyana ta cikin wayar. Sai da ta kusa katsewa sannan ta iya sanya hannu ta ɗaga kiran. "Hello," ta furta cikin muryarta da ta yi wani sanyi kamar wadda take fama da mura. Daga can gefen shi jingina ya yi da jikin kujerar da yake kai a zaune gaban desktop ɗin shi, yana mai lumshe idonsa. "Sweet Angel." Babban yaya, tuba yake yi Bahijjata. Haƙuri nake badawa gwiwa na a ƙasa. Ta turo baki kamar yana gabanta, bata san me za ta ce mishi ba kuma. Duk ya bi ya ɗaure ta da jijiyoyin jikinta. Tun ma kafin ta fara mishi bore akan laifin da ya aikata, har ya riga ya bata haƙuri. To me ya rage kuma yanzu?
Ya ce, "Angel, kina ji na? Na ce fa na tuba. Kin sani sarai idan na tsaya jiran mu yi sallama da ke ba lallai in tafi a kan lokaci ba. Kuma ayyuka nake da akwai sosai fa." Cikin dusashewar kuka na alamun mai son yin kuka ta ce, "Shi ne kuma ko ka kira ni ka faɗa min?" Ya ce, "Shi ma dai haƙuri nake badawa, ban yi wannan tunanin ba. Kin haƙura?" Ta ja hanci tana jijjiga kai kamar yana gabanta. "To ina da wani zaɓi ne da ya fi wannan?" Da sauri ya ce, "Sosai ma. Za ki iya ci gaba da fushinki har ki huce ko kuma ki yi punishing ɗina har sai kin huce. Kin san ba zan iya jure fushinki a gare ni ba, gimbiyata." Ta ji wani yararha a cikin tafin ƙafarta. Matsalar kenan, ta ayyana a cikin ranta. Ya zo ya maraice mata idan ya yi laifi ta yadda babu yadda za a yi ta ci gaba da fushi da shi. Wasu lokutan babu abin da ya kai hakan daɗi a cikin ranta, sanin cewa babu wanda ya santa sani na sosai kamar shi ɗin. Ita ɗin kamar wata madanna ce ko kuwa password, shi kaɗai kuma ya san inda zai danna ta kawo ko kuma ta kunnu. Wasu lokutan kuma haushin hakan take ji sosai. Sai ta rausayar da kai ta ce, "Da gaske bana fushi da kai. Ya hanya, ya ka samu su Sa'adatu da su mama?" Murmushi yake yi from ear to ear, shi ya san halin 'yan kayan shi. Ya kuma san ta yadda yake bi da ita. Allah ya sa saman tsororon dutse za ta hau akan fushi. He know the right place to press ta sauko cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Sai dai abin da yake yawan tambayar kanshi shine har sai yaushe hakan zai ci gaba da yiwuwa. Ya ce, "Kowa lafiya lau, duk suna gaishe ku." Hirar tasu bata yi tsayi ba suka yi sallama. Babu aikin da na yi tun da na sauka saboda hankalina ya gama ɗugunzuma ya yi sama. Gimbiyata sarauniya na fushi da ni, ina ni ina iya taɓuka wani abu, a cewar shi. Ita kuwa da kunya ta gama rufe ta, ta rufe fuskar kamar yana gabanta ta ce, "Kai yaya." Sai ya yi dariya kawai ya ce, "To na ji, na kuma daina, sai da safe. Ki kwanta ki yi barci da wuri fa, na san kukan da kika sha yau sai da ya saka miki ciwon kai. Ki kuma haɗa da Panadol." Da yake ya san tsokanar da ya yi, yana gama faɗin haka ya kashe wayar yana dariya. Ta bi wayar da kallo kawai tana murmushi. Kwana 2 haka take tashi ta wuni da matsanancin ciwon kai, ta rasa dalilin shi. Tana kwance a tsakiyar ɗakin mama ranar Laraba. Rabi ta gama mata hayaƙi da ta gargaɗe, a cewarta abin nata har da miyagu a ciki. Ta ci dariya abinta ta gama, ta koma ta kwanta. Mamar tana wajen aiki, Rabi tana tsakar gida tana shirya abin da za ta dafa na rana. Suka jiyo ana ƙwala sallama tun daga ƙofar gida. Rabi ta yi wa baƙuwar maraba ta shigo gidan. Idanuwanta a lumshe, sam hankalinta baya kansu balle ta saurari abin da suke tattaunawa a kai. Kawai sai ji ta yi an ɗage labule. Ta buɗe idanuwanta da sauri ta sauke su a kan Rabi da wata ƙawarta, ‘yar mai ganye. Haka take, ita ba ‘yar bori ba, ita ba malama ba. Tana ganin ta ta haɗe fuska, Rabi kuwa sai nan nan take yi da ita, cewa take yi, "Ƙaraso daga ciki. Dama tun da na tashi nake tunanin ta yadda za a yi in kai ta gidanki ki duba ta, sai gashi kuma Allah ya jefo mana ke kamar daga sama." Bahijja ta zauna tana mai dafa gefen kanta da yake sarawa kamar ana buga mata guduma. ‘Yar mai ganye ta saki ƙaƙƙarfan salati tana mai tafa hannuwa biyu cikin murya mai hauhawa ta ce, "Me zan gani yau ni ‘yar mai ganye? Rabi'atu, garin yaya aka yi kika bari har kika yi irin wannan saken? In gaya miki gaskiya, sai kin miƙe tsaye. Wannan lamari babba ne, idan har ba a dage ba, za a dawo daga baya a yi da na sani."
Kin ji suna gab gab gab. Sai wani ɗakin baba.
Rabi kuwa ta rikice sosai yayin da Bahijja ke bin su da kallo kamar wasu zararru. Tana zaune ‘yar mai ganye ta gama iface-ifacenta da ihu sai an tashi tsaye kafin ta bar gidan tana mai Nanatawa Rabi lallai washegari ta je gidanta ta karɓi magunguna. Rabin kuma na ta zuba mata godiya. Tana ba da baya Bahijja ta maida dubanta ga Rabi ta ce, "Wai don Allah Rabi, me yasa kike son yin ta'ammali da irin waɗannan mutanen ne? Me yasa kuma kike yarda da su? Waye ya faɗa miki ciwon kaina yana da nasaba da wasu abubuwa daban?"
Rabi ta zauna a gefenta. Ku ne dai da ba ku yarda da komai ba.
Rabi ta zauna a gefenta. Ku ne dai da ba ku yarda da komai ba, wai ku 'yan boko ko? Mu kuwa da muka ga jiya muka ga yau, mun san abin da yake kenan ai. Don haka ba za mu yi sanya ba. Haba, biri ya yi kama da mutum. Ina ta mamakin yadda zankaɗeɗiyar yarinya kamar ki ta rasa mashinshini a cikin garin Daura. Sai wani sahorami da bai san komai ba. Ashe ashe tsaye aka yi a kanki. Yadda kika san zaren ulu fa haka suke kallon ki. Saboda kada ki samu mashinshini balle ki yi aure. Haka suke so ki kasance babu mijin aure. Bahijja ta ji gabanta yana bugawa ta daure ta ce, "Rabi, ki daina yarda da irin abubuwan da waɗannan maƙaryatan suke zuwa su faɗa miki. Kuɗinki kawai suke so su ci, ba wani abu ba wallahi. Duka nawa nawa nake da za ku fara damuwa da wani rashin saurayi na? Kuma abu na Allah ne, idan ya nufa babu wanda ya isa ya hana haka, idan bai nufa ba babu wanda ya isa ya sanya hakan ta faru." Rabi ta ce, "Allahu Akbar. To Malama Bahijja, ko zan ɗauko turmi ne in kafa miki a tsakiyar unguwar nan ki fara wa'azi? Yarinya sai ka ce wata jikar malam, da an yi magana ta fara jero maka ayoyi da hadisai. An faɗa miki ni kar an gaya miki ni kafira ce?" Ta ce, "Ni fa ba abin da nake nufi ba kenan. Kuma kin sani kawai ina nuna miki illar yadda da irin waɗannan mutanen ne." Ta taɓe baki, "Ke dai kika sani ai, sakara kawai. Sai ki zauna su ƙarar da ke a banza ai." Ta tashi ta fita daga ɗakin. Bahijja ta bi ta da kallo kafin ta girgiza kai ta koma ta kwanta. Wasu irin hargitsatsun mafarkai take yi cikin 'yan kwanakin nan. Gaba ɗaya ba sa ba da wata ma'ana, amma kuma suna barinta cikin wani irin taraddadi da faɗuwar gaba. Tunda ta tashi ta yi sahur na azumin sitta Shawwal da ta fara wanda ya danganci rayuwa kawai, bata koma ba har aka kira sallah ta yi, ta tashi Saudat ita ma ta tashi ta yi. Tana ta gunagunai da komi, amma bata kula ta ba tunda ta gane cewa ba lambar Yaya Abbas ta bata ba. Shikenan sai rashin kunya da rashin mutunci da take mata suka take na da. Da damar su keɓance Ba damar su keɓance su biyu sai ka ji tana watsa mata baƙar magana da habaici kamar wata kishiyarta. Saudat ɗin na gama sallah ta sake naɗewa kan shimfiɗa duk da cewa akwai makarantar boko ranar. Sai wajen ƙarfe 7 sannan ta tada ta, tunda dama haka take tafiya makarantar wata rana bata yi wanka ba. Da yake ranar Talata ce, Baba bai cika fita da wuri kamar na sauran ranakun ba. Bayan yaran gida duk sun watse sun tafi makaranta, sai su Sadiq da ba a kai ga sanya su ba. Ta kama hannun Sadiq ɗin da tun safe yake a wajenta yana wasannin shi, suka je gidan Baba. Suka je gaida Baba. Yau ma matan nashi zagaye suke da shi. Gwara Anty Yaha tana goga hoda a fuskarta. Anty Umma kam da alama yadda ta kwanta barci ta tashi haka ta nufi ɗakin mijin. Kuma ya sunan ita take da girki kenan.